Mai girma shugaban ƙasa, wallahi idan ba a ba Barau takara ba, ba zai ci Kano ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Mu ne 'yan siyasar Kano, birni da ƙauye an san mu a siyasa, kuma fitattu ne mu a siyasa, kuma mutane sun yarda da abin da muke gaya musu. Amma abin da zan gaya Tinubu, talakawa suna cikin matsi. Lalle ne a canza wa gyambo kafa, wannan tsadar fetur a sake saukowa da shi, domin idan ka ce za ka ɗauki bashi, za ka ɗauki kyauta ka ba wasu, ka ba wasu, ka ba wasu, wannan ba ita bace. Amma idan aka rage man fetur, aka rage haraji da sauransu, duk ƙauyen ƙayau ma zai samu wannan albarkacin rage man fetur. Abin da muke so Bola Tinubu yi kenan. Kuma a Nuhu Ribadu, ka gaya masa a kyautata mana tsaro a arewacin Najeriya. Idan ya haka, lokaci bai ƙure ba, sai mu kira mutane mu ce su zo su zaɓe shi, domin ba inna ka iya 2027 Tinubu shine shugaban ƙasa, domin babu wasu 'yan takara na kirki a cikin jama'iyyun hamayya. Duk sun riga sun ruɗe, sun ɗumance, sun shiga cikin jeji, kowa ta kansa yake yi. Duk su kowa ma a cikin ai ƙarfe ɗaya baya amo. Shi kaɗai ba zai iya yin jama'iyya ba, sai an gamu da gagarumai jigajigai, kuma duk babu jigajigai, dukkan su malalata ne. Atiku ne kawai namiji.
To komanda.